Bar waɗannan ‘yan iska suna zuwa suna hana mutane hatta ibada a masallatai da sauransu. Sannan kun san ba wasu wani ‘yan tsiraru ne, kuna barin su ku zo cikinmu suna sayayya da makamansu da komai a wasu abin ƙauyuka da makamantan ire-irensu. Masu garuruwan da suke bari ana yin ire-iren waɗannan ba su ɗauki mataki ba, su sani ba su cika umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka, Your Excellency, abin da muke ba da shawara a matsayinka na shugaba na wannan jiha, shugaban jami'an tsaro, shugaban sarakuna, shugaban malamai, shugaban duk ainihin abin da sauran al'umma, umarni ne ya kamata ka ba da. Duk wani wanda Allah ya azawa jagoranci har zai iya hawa mumbari ya yi jawabi da makamantan ire-irensu, ko zai iya kiran waɗansu ya ba su umarni, ko zai iya haɗa kan 'yan agaji ko makamantan ire-irensu, dole kowa ya tashi tsaye ya aika ba da lokaci. Daga nan zuwa lokaci kaza muna son mu tabbatar da canji a duk cikin ainihin abin da ƙananan hukumomin da garuruwan. Umarni gwamna zai ba, mun san matsayin bin umarni, mun san matsayin saba umarni. Gwamna musulmi ne, mu muka jefa ƙuri'a muka zaɓe shi, mun yi mishi mubaya'a. Idan ya ba da umarni, wajibi mu bi wannan umarni in bai saba wa shari'a ba. Mu kuma da yadda ke kiran mu ya zo ya zauna yana yi mana wannan kuka da makamantarsu, wato Allah ya wajabta mu taimaka mishi, mu yi ƙoƙari duk abin da ya faɗi, in dai bai saba shari'a ba, mu aiwatar da shi. In ya saba shari'a, mu ba shi shawara. Yanzu da ya faɗi a cikin bayanan shi, duk abin da aka yi na kuskure ko mene, a zo a ba shi shawara. Ko kuma jami'ai da kuke kewaye da gwamna, ku riƙa ba da dama kuna ainihin abin ana gani a baiwa gwamna shawara. Gwamna ya riƙa neman shawara again. Duk inda ya tafi zagaye da makamantansu, ya riƙa tattara malaman waɗannan wurare irin wannan a cikin al'amuran da zai yi, ya nemi shawarwarinsu, yaya za a yi, wace hanya za mu bi don mu samu magance wannan abin nan. Akwai waɗanda sun san hanyoyin da za a yi, amma ba su da iko su ce a yi, kuma ba su da iko su iso ga gwamnati ko jami'an tsaro su faɗi. Gwamna idan a yayin da yake kewaye ire-iren waɗanda yake yi, da yardar Allah yana neman shawarwari, za a samu shawarwari masu tsada, kuma mutanen za su ji a jikinsu cewa gwamna ya jaddada ainihin amana a kansu, da haka kowa ya tashi ya yi abin da yake iyawa. Yan uwa, ba sai na jawo ayoyi da hadisai ba, malamai ne a nan wurin. Kusan ayoyin da suka wajabta ne ainihin abin da kare kanmu da kanmu. Kusan ayoyin da suka wajabta a yi taimako keniya tsakanin addinin da juna. Kusan ayoyin da suka wajabta a yi da'a ga shugaba, matuƙar shugaba bai kira zuwa ga aikin sabo ba da makamantansu. Waɗannan abubuwa za mu aiwatar da zarar His Excellency ya ba mu umarni. Idan muka koma, aiki kawai ya kamata mu yi. Don Allah, don girman Allah, mu ɗauki wannan amana kuma mu ci gaba da aiki. Da mun koma, mu ga kowaɗanne suna kiran taron mutanensu, ana bayyana musu abubuwan da ya kamata a yi, ba kawai kowa ya ce ya je ya kwanta ba. Ba haka shugabanci yake. Mun ɗauki sako, mun tafi. Kai shugaba ne na ƙaramar hukuma, gayyato ainihin abin da shugabannin ƙungiyarka ne ko ainihin abin da naka, ka gayyato su, ka bayyana musu matakan da aka wajabta a ɗauka da yadda za a ɗauki matakan, ka faɗa musu kuma a haɗa kai. Wannan shi ne abin da in mun tashi da ƙarai ya kamata mu je, ba kowa shi ke nan je kwance. Kai shugaba ne, to ka kira waɗanda kake shugabanci. Matasa ne, a'a, ma'aikata ne, jami'an tsaro ne, malamai ne, ɗalibai ne, maza ne, mata ne, kowa yanzu da ya koma ga saƙon da muka ɗauka daga wurin gwamna. Saboda haka mun ɗauko alƙawari.
Wa hal afsada dina illa al-muluk? Suwa suka lalata addini in ba masu mulki ba? Sai ce na biyunsu wa ulama usu'i, da miyagun malamai, wa ruhbanuha, da jahilai masu bautan Allah da jahilci. Wa'innan uku su suka lalata addini, su suka lalata al'umma. Kenan idan kaga ƙasan nan ya gyaru, to gyaran sai ya fara biyowa ta kan malaman da suke gaya wa shugabannin su gyara.
Saboda shugaba ai ba su san Allah ba su. Amma bari gaya maka, duk ƙarfin mulkin shugaba yana da tsoron malamai. To na farko yana tsoron bakinsu. Dan malamai suka ma baki zai kama ka, ko shakka babu haka yake. In suka ma addu'a kan to ka shiga uku. To yau masu mulkin da daman su sun saki jiki ne suna abin da suka ga dama, saboda mafi yawan abin da suke zuwa su raruko, to sai a zo a zauna a yi raba daidai da wayannan malaman. Duk wanda kuma zai taso ya soke su, sai a kira wani malamin, sai a ce yi ma wani magana, mun ga yana da alaka da kai, ka ce ka yi shiru. Ni fa baka san an sha mun, an samu haka, ai ba yau ba, an sha mun haka. Za a kira wani a ce to ku gaya ma wani da yake sukan mu, ku ce yi shiru. Ni an sha kira na in yadda na yayi halakin yadda na yi. Wallahi sun sha kira na, sai a ce ai an ji wa'azinka yayi zafi, kun san ku ba ku gane yadda duniya take ba, ku bari ku yi shiru tukunna. Muka da sai in ce to, amma gobe za su ji sabuwa. To ko zan ce ai to ba ta karya wuya. To ya za a yi? Da daman wasu daga cikinsu an siya su da kujeran hajji. Wani dalilin wannan kujeran hajjin da ake biya duk shekara ita ta hana shi ya faɗa wa gwamnati gaskiya. Amma kai ka san rayuwar da ake a Najeriya ba irin wannan rayuwa ya kamata ne ba, ba kuma irin wannan al'amarin da zai kamata a yi shiru ba ne. Akwai al'amura da suke zama normal, ko da an yi su yana yiwuwa a yi shiru. Amma wallahi halin da mutane suke ci a ƙasar nan, na rantsi da Allah, yin shiru cin amanan Allah da manzonsa ne. Saboda me? Al'umma, wai shin an bar al'umma ga waye? Ko da kuke alaka da mutanen nan, ko ka ce za ka iya kiransu ko za ka iya neman appointment da suka je gaya musu, ya baka je ka gaya musu ba? A'a, ai mun gaya mai bai ji ba, shikenan sai ku janye daga jikinsa, shikenan sai kuma a ga kun koma kuna fada da shi. To wannan shine gaskiyar. Kai ko da manzo Allah ya magana cewa kar ai fito na fito da shugabanni, bai face ai shiru ba. Dan sai Imam Ahmad bin Hanbal ba shiru suka yi ba. Dauri, kisa, malamai nawa aka kashe saboda maganar da suke akan zalunci da ake yi. Da haka za a zo a ce to kaga duk irin wannan maganganun da muke shi ya hana ba mu kujerar hajji da umra. Ai duk wannan maganganun da muke a bakin kujerar hajjin mu ne. Da haka da min bi wancan sawun da tuni mun ta tafiya. Da tuni mun ta tafiya. To amma ba fa za mu wani ma idan aka biya mishi sai a ce in ya je ya kira sunan wane ya mai addu'a a jikin Ka'aba, sai an sa mai wannan sharadin. To mu idan ka san ma za ka ba mu kuɗinka saboda kar mu faɗi gaskiya, to ka riƙe kayanka. Amma fa idan ka kawo, to ka rubuta ka aji. Za mu maka addu'a Allah ya saka mana alheri, amma gobe idan muka ga wani abin da kai sabanansa, to kar ka sha mamaki, za mu fito mu faɗa. Za mu fito mu faɗa. Ya rage naka ka ɗauki don matakin da za ka ɗauka. Iyaka dai abin duniya ce dai, to riƙe kayanka. Wa annal fadla biyadillah. Falala yana hannun waye? Yana hannun Allah. Ko mu mun sha faɗa wa masu da'awa, ku riƙe mutuncin. In Allah ya so zai taimake ku ta inda ba ku tsammani, amma fa sai Allah ya jarabce ka. Amma in ka riƙe mutuncinka ka faɗi gaskiyar, wannan mutumin ko baya so sai yawa sai ya ɗauko haƙƙin nan ya kawo gare ka. Sai ya ɗauko. Ko baya so sai ya ɗauko ya kawo gare ka. To shi yasa inna ma yakhsha Allah min ibadi ulama, wanda suka fi kowa tsoron Allah a cikin bayan Allah malamai ne. Kaga nasara, al'ummar da suka wuce irin Yahudawa da Nasara, mafi sharrin al'ummar su ne malamansu. Amma al'ummar manzan Allah mafi alherinta su ne malamansu, malamanta. Amma ka je ka duba duk maganganun da Allah ya kawo a kitabin, malaman da ya zarga. Fa nabazuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi samanan qalila. Abinda Allah ya ba su na gaskiya suka yi jifa da ita na baya, suka siyar da ayoyin Allah da ƴan kuɗi ƴan kaɗan. Allah ya zazzarge su.
Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Ai ba za mu yi yadda mu halaka gaba ɗaya ba. Ba za mu yadda mu halaka gaba ɗaya ba, dan idan duk kowa ya yi shiru to halakar Allah za ta tabbata. Idan Allah ya turo bala'in, kowa sai ya halaka. Amma dalilin wasu suna fitowa su faɗa, to sai Allah ya taimaka, sai Allah ya kawo mafita. To sanda na yi wancan wa'azin na faɗa, nake cewa an ɗauki wasu malamai an je da su Kaduna, matan shugaban ƙasa, an je an raba ma wasu buhunan shinkafa, an raba naira, an za a raba kudade. Sanda aka taron na yi wannan magana, waɗanda suka je an haɗa su fa da yan fim, malamai ne aka haɗa da yan fim waje ɗaya, da mawaka a waje ɗaya, a hall ɗaya. Kai, wani ma a bidiyon shi da na hango, ga shi ga wata mace mai attach a kusa da shi. Ba zuba da kima malanta ba. Wai sai muka yi magana, sai aka rasa hanyar da za a bi a ce in shiru. Da aka biyo ta hanyar wani abokina, Malam Barista. To maganganun nan da ka yi fa, an kawo ƙara na wajenka, an kawo ƙaranka wajena. Na ce na me? Wai sun yi maganganun sun yi zafi, ya kamata a sassauta. Na ce su sun sassauta wa ƙasarsu da makoman ƙasarsu da addininsu da mutuncinsu. In talauci ne a kansu aka fara talauci. To ƙarshe kuɗin da aka bayar, wani da ƙyar ya tsira da 20,000, kuma wasu an musu alƙawarin miliyan 1, wasu an musu alƙawarin miliyan 3. Amma da aka ba da kuɗin sai wasu suka danne. Dama abin da dama garan banza a farau banza yake karewa. To ni yanzu kai saka gayyace ni wani taro in je, wai taron siyasa, to me zan je maka? Tun 2023 na daina zuwa taron siyasa. Taro da aka yi da ni na ƙarshe, ko tashi baya wajen mana fita, shine taron da aka yi a wani guri nan cikin Abuja, da su Badaru, da su Nuhu Ribadu, da su waye, duk suna wajen taron nan. Da zo na ga an fara taron, na ga abin da ake tattauna ma ba ma wata mafita ba ne. Kafin a tashi na shashi na fita na ta ba su wuri. Tun daga ranar ban sake zuwa taron wani siyasa ba, ban sake zuwa ba. Da haka ni ga yayin da Allah ya ajiye ni nan, ko ba haka ba? Haka Allah ya ajiye mu ana. In ka ga in ka ji haushin da abin da maka bar ana matsala ka ce, amma dai mu dai mun faɗa. Kai da aka baka abin duniya, da me kafi mu tukunna ma tukunna? Saboda kai ka je, me kafi mu? Ba abin da kafi mu wallahi. In dai kana tunanin zuwa nan shine arziki, to ba me kafi mu? Da dama su ba su yi faɗin. Kaga wannan ko wannan mawaƙin, akwai wanda ko sukan shi ba za su iya ba. Saboda me? Ai yana da alaka da masu gidansu. Wala ko sukan shi wasu ba za su iya ba. I'm telling you, saboda dodo ɗaya suke wa tsafi. Shi ma baka ji maganganun da yi ba akan malama saboda ya rena su? Baka ci mutuncin da yawan malamai ba saboda ya samu ƙofa? Jahili irin wannan har ya samu ƙofa da zai ci mutuncin malamai. Wallahi in malamai ba su kama mutuncinsu ba, na rantsi da Allah, a halliya alhakin ƙasar nan Allah zai bi su, zai bi su. Ni da ma na faɗa na ce mu kaga gidan talakawa muka taso, ba mu saba da kuɗi ba, bare dan ka hana mu jawo shi. Muna iya haƙuri da kaɗan din saboda dawo ba saba da mai yawan ba, ko ba haka ba? Allah ya kiyaye. Sai annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. In ka ganka a wannan hanyar, Allah yana nufin ka da alheri. Wanda Allah ya nufe shi da alheri, sai Allah ya fahimtar da shi wa addini. Ai kaman ku ne jami'an tsaro. Idan kana jami'in tsaro, don wannan magana za ka ga kamar na yi zafi, ka kwatanta in kana jami'in tsaro kaga wani jami'in tsaro na cin hanci, kai kuma baka son cin hanci, ya kake ji a ranka? Zaka ji abin ya ma wani iri, saboda me? Ana bata muku wa ana bata muku. Haka su ma malamai, in wasu malaman suka je suna In aka yanzu da aka zo Muslim, kowa, kowane malami zagi ake ba, har da wanda bai ce ai Muslim Muslim din ba. Ba duka malamai suke Muslim Muslim ba, amma da Allah aka tashi zagi ba hada ake ba, wasu sun jama wasu kenan. To haka al'amari yake. Dole kaga irin wannan jawabin shine zai tseratar da mutuncin sauran malamai, a fahimci cewa har yanzu al'umma bata mutu ba, kuma Allah ba zai hana waɗanda za su ringa fitowa suna faɗin gaskiyar ba, ba zai hana ba. Haka idan Allah ya fahimtar da kai addini, to yana nufin ka da alheri. Annabi ya ce wanda Allah yake nufi da alheri sai ya fahimtar da shi addini. To ba fahimtar addini shine kuma a ga kana ɗabbaga aikin, kuma kana faɗan gaskiyar da Allah ya ce ka faɗa. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. In ka isar da wannan saƙon yadda Allah ya ce, Allah ya ce bashaka za mu kare ka daga mutane, za mu baka cikakkiyar kariya. Inna la yudafi'u anil ladina amanu. Allah ke kare masu imani. In an musu shiri na makirci, sai Allah ya tunkuɗe ya kare su. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya kare mu, ya mana sabati, ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wa'inda suke cikin wannan musiba, masu hannun wanda suke hannun masu garkuwa da mutane, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala muke roƙo Allah ya kuɓutar da su. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo wa'innan fitintunu Allah ya kawo mana ƙarshen su. Har kullum muna fara cewa bayan addu'a dole mutane su tashi su yi aikin yadda za a yi a samar da mafita a ƙasar nan. Ba zai yi kawai a zauna a ce wai addu'a kawai ake a runguma hannu ba. Mai ta addu'a kuma muna bin matakai da ya kamata mu ga mun kawo sauyi da gyara. Jami'an tsaro su yi nasu, malamai su yi nasu, masu kuɗi su yi nasu, 'yan siyasa su yi nasu. Duka wannan kaga idan aka yi haka, to duk sai a hada a kawo ƙasar mafita. Amma idan kowa ya runguma hannu ya ce addu'a zai shi kenan, haka za a yi ta zama shekara 100 ba ku samu abin da kuke buƙata. Saboda addu'an kuka yi Allah ya karɓa, amma yana jira sai kun yi aiki. Yana nan wataƙila duk addu'o'in da muke a Najeriya Allah ya karɓa, amma yana jira ne sai mun motsa, sannan sai ya fara kawowa, sai ya fara. Ko da yake al'ummar ƙasar ne ga ta ga kamanta. Allah ya mana sabati.